Akwai wani kyautatawa da matar mutum za ta yi mashi ya fifita ta akan wasu abubuwa sama da sauran matan shi?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya faɗa mana shine, wato ba ka iya adalci na gaba ɗaya. Wannan ƙur'ani haka ne? Ce walan tastadiu an ta'dilu bainan nisa walau harastu. Ko da ka so ka daidaita mata, malam, ba za ka iya ba. Saboda ba ƙarya ake so amma baya. Wannan gaskiya ce tsagwaranta kuma shine addini. Ba zai yiwu ba ka zo ka ci wai yanda kake son wancan haka kake son me wannan, haka kake son wancan, ba zai yiwu ba. Akwai ɗabi'a ta kyautatawa da ake ma wala Allah sai ka ji ka fi karkata da kuma samun nutsuwa a wannan gida. Ina fata an fahimta. Wanda daga ciki bari mu ɗauko muku misali. Akwai hadisi, ban ce da ku ya inganta ba, amma ana cewa jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, ko cewa ita zuciya da kake kallo an ɗan farata ne akan kyautatawa wanda ya mai da kyautata da ƙauna ga wanda ya kyautata mata. Kenan zuciya tana ƙaunar wanda mai ya kyautata mata. Ga kuma wasu maganganu a ce tabazalu bainakum fa innahu awadda lima bainakum, tahadaw tahabu, ku yi kyautece ne a tsakani yana kawo soyayya. To kana da wata mata wanda in dai ka shiga cikin problem ita take fitar da kai. Zan ba da misali, kun gane? Yawwa, ka shiga problem na bashi, in dai ka zo gurinta da ka sun koyar da ke da cewa wani me yake faruwa, me matsalar ka? Ai matsala ta kaza ce. To shi kenan kuma kake dama dalla malam kai murmushi. Nawa ne? Wallahi kaza ne, ba na account a tura. Kada wanda ya ƙara damar mun miji. Wato ɗabi'atar, an gane me nake nufi, ba za ka zo ka ce wai in ka zo gurinta dariyar da za ka yi a gurinta me daban ne da dariyar da za ka yi gurin wancan wanda ita kuma in ka zo kullum sai ta ɓata maka mai rai. Amma Allah ya ce wala tamilu kullal maila. Akwai karkatar da ba a so kai. Karkata na zahiri ta fahimci fa kawai baka mai ƙaunata, fa tazaruha mai kal mu'allaqa. To shine kuma abin da shari'a ba ta so. Ya zama wancan an wofantar da ita, an mai da ta mai kamar ba mutum ba ce. Amma a'a, duk da ana yi babu wani haƙƙinta na shari'a da aka haramta mata. Ba za ta kira ka ba ka ce ba za ka zo ba saboda wancan ce ke. Ba za ta yi kaza ka ce ai ba za a miki kaza ba. Ba za ka zo lokacin ɗinki ka ce ba za ka yi mata ba. Lokacin kwananta ka zo ka ce ba za ka kwana a gidanta ba. Duk ba za ka yi wa'annan ba. Lokacin kwananta za ka kwana a gidanta. Lokacin abin da ya zo na kyautata za ka yi mata. In ba ta da lafiya za ka nema mata me magani da sauransu har ta samu lafiya. Za ka kula da ita, za ka duba ta, za ka shiga cikin ɗakinta kullum ma in ta kama ka tambaye ta ya jiki, ya yanayi, me yake faruwa. Za ka yi musu waya. An gane me nake nufi? To me yake faruwa in ko ce ba problem. Amma ba za ka zo ka ce kuma yanda take ɗin haka za ka ji a can ba. Shi shari'a wato ba ta mutum ƙarya ne. An gane me nake nufi? Tabbas in ka je wancan gurin kai ma ka san dariyar ka me daban ne, kuma za ka makara ma. An gane? In ka je ɗakin wancan sai ka tarar har makara ka yi. Mai gida tashi an tara sallah da gaske, sai ka tashi abin nan kana zazzare idanu a gurguje ka kai. Ita kuma wancan tun ƙarfe 3 ma ka tashi. Saboda kana Allah Allah gari ya me ya waye, saboda ba daɗin zama. An gane? To amma dai wala tamilu me kullal mai, ba a son wannan karkatar. Ke kuma mace da kike neman me kyautata mijinki, sai ki ci gaba da me kyautata masa. Ɗabi'a ce ta mutum, in ana kyautata masa zaka tarar kuma hankalinsa na me yana karkata. Amma kada namiji ya kauce gaba ɗaya, wannan bai halatta ba.